Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ziyarar sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio wani saƙo ne ƙarara na goyon bayan Amurka ga Isra'ila. Ƙungiyoyi masu da'awar jihadi sun kashe fararen hula guda 50 a hare-haren da suka kai a arewacin Burkina Faso tun daga watan Mayun da ya gabata. Wata kotu a birnin Ankara na Turkiya ta ɗage yanke hukunci har ya zuwa ranar 24 ga watan Oktoba kan yiwuwar tsige shugabannin babbar jam'iyyar adawa ta CHP. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ziyarar sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio wani saƙo ne ƙarara na goyon bayan Amurka ga Isra'ila. Sannan ya ƙara da cewar ƙasarsa ce ke da alhakin kai hari kan ƙasar Qatar.
I've said repeatedly that Israel's decision to act
Ya ce, na sha faɗa kuma na sha nanatawa cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka kan shugabannin 'yan ta'adda Hamas a Qatar mataki ne na cin gashin kansa na Isra'ila. Wannan shawara ce da ni da manyan jami'an tsaronmu muka ɗauka. Mu ne muka gudanar da wannan aiki kuma mun ɗauki cikakken alhakinsa, saboda mun yi imanin cewar bai kamata ba a baiwa 'yan ta'adda mafaka. Amurka dai na nuna ƙin amincewa da aniyar wasu ƙasashen duniya na kafa ƙasar Falasɗinu. Sakataren harkokin wajen Amurkan Marco Rubio na yin ziyarar ne a Isra'ilan domin jaddada goyon bayan Amurka akan wannan batu. Wata kotu a birnin Ankara na Turkiyya ta ɗage hukunci har ya zuwa ranar 24 ga watan Oktoba kan yiwuwar tsige shugabannin babbar jam'iyyar adawa ta CHP. Jam'iyyar ta 'yan Socialist Democrat, wacce ta samu gagarumin nasara a zaɓen ƙananan hukumomi na shekara ta 2024 a gaban gamayyar jam'iyyun siyasa da ke mulki. Ana zarginta ne da sayan ƙuri'un jama'a da kuma yin cawa-cawa a lokacin zaɓen. A shekara ta 2024 'yan sanda sun ƙaddamar da kame na 'yan siyasa na wannan jam'iyya saboda zargin cin hanci, wanda ya kai ga kama fitaccen magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu a cikin watan Maris da ya gabata, wanda ake ganin shine babban abokin hamayya na shugaba Erdogan. A jiya Lahadi dubban jama'a sun gudanar da gangami a birnin Ankara domin yin Allah wadai da hukuncin. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyoyi masu da'awar jihadi sun kashe kusan fararen hula guda 50 a hare-haren da suka kai a arewacin Burkina Faso tun daga watan Mayu. Kamar yadda ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta rahoto a cikin wani rahoton da ta bayyana, inda ta buƙaci gwamnatin sojin ƙasar da ta tabbatar da kare lafiyar al'umma. Ƙasar Burkina Faso da ke a ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja kusan shekaru 3 na fuskantar mummunar hare-hare daga ƙungiyoyin jihadi masu alaƙa da Alƙaida da kuma IS. Ƙungiyar Alƙaida ta kai hari kan garin Jibo da ke yankin gabashi a ranar 11 ga watan Mayu da kuma ƙauyen Yuba da ke yankin arewacin ƙasar a ranar 3 ga watan Agusta, inda suka kashe fararen hula aƙalla guda 40. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga hukumomi da su bincika zargin cin zarafi, musamman ma dai waɗanda sojojin gwamnati da mayaƙan sa kai na ƙawance ke aikatawa, tare da gurfanar da waɗanda suka aikata laifukan. Toroko na hawan ruwan teku da ambaliyar ruwa da sauyin yanayi ke haifarwa za su iya yin barazana ga rayuwar 'yan Australia sama da miliyan 1 nan da shekara ta 2050. A cewar wani rahoto na hukumar da ke yin bincike a kan haɗarka na canjin yanayi. Hukumar ta kuma gargaɗin cewar mace-mace da cututtuka ke da alaƙa da zafi za su ƙaru sosai. Rahoton mai zaman kansa ya nuna cewar mutane miliyan 1.5 da ke zaune a yankunan bakin teku Za su fuskanci haɗarin hawan teku da ambaliyar ruwa nan da shekara ta 2050. Zuwa shekara ta 2090 kuma kusan mutane miliyan 3 ne za su kasance cikin haɗarin. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
Waɗanda Abdulrahman Hassan ya fassara ya karanto su daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da za su zo, za mu ji yadda samar da lantarki mai amfani da hasken rana ke neman gagarar ƙasashen Afirka masu wadataccen hasken ranar. Akwai shirin mutum da duniyarsa da shirin labarin wasanni har ma da wasiƙun masu sauraro. To amma za mu fara daga nan tarayyar Jamus, inda jam'iyyar CDU ta shugaban gwamnatin Jamus ta sha gaban jam'iyyar SPD da take ƙawance da ita a zaɓen ƙananan hukumi da aka gudanar a jihar NRW da tafi yawan al'umma a ƙasar. Sakamakon zaɓen ya nunar da cewar jam'iyyar The Greens ta fuskanci koma baya sosai idan aka kwatanta da shekaru 5 da suka gabata, yayin da jam'iyyar AfD da ke ƙyamar baƙi ta samu ƙaruwar ƙuri'u, lamarin da ya bata damar zama jam'iyya ta uku mafi ƙarfi a jihar da ke yammacin Jamus. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Jam'iyyar CDU da ke da ra'ayin riƙau ta ci gaba da kasancewa a kan gaba da yawan ƙuri'u a jihar North Rhine-Westphalia da ke zama mahaifar shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz. Duk da cewa ta lashe kusan kashi 34.2 na ƙuri'un da aka kaɗa a jihar da tafi yawan al'umma, amma kuma bayan da ta samu idan aka kwatanta da zaɓen ƙananan hukumomi na 2020 bata taka kara ta karya ba, inda ta samu kashi 34.3 na ƙuri'un da aka kaɗa. Gwamnan jihar North Rhine-Westphalia Hendrik Wüst, wanda ɗan jam'iyyar CDU ne, ya danganta nasarar da suka samu da aiki da suka yi tuƙuru wajen magance matsalolin da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya.
Dieses großartige Wahlergebnis ist ein klares Votum für eine pragmatische
Ya ce wannan kyakkyawan sakamakon zaɓe ƙuri'a ce ta siyasar tsaka-tsaki mai neman mafita ga matsaloli. Dukkaninmu a jihar North Rhine-Westphalia da jam'iyyar CDU a wannan jiha a kowane mataki, mun yi aiki tuƙuru a cikin shekaru 5 da suka gabata, kuma a yau masu kaɗa ƙuri'a suka saka mana da alheri. Jam'iyya ta biyu da ta samu ci gaba a zaɓen ƙananan hukumomin North Rhine-Westphalia ita ce AfD mai tsatsauran ra'ayi kuma mai ƙyamar baƙi. Hasali ma dai ta ninka ƙuri'un da ta samu a zaɓen 2020, inda ta tashi daga kashi 5 daga cikin 100 zuwa kashi 15 daga cikin 100. Ko da yake AfD ta kafu a jihohin gabashin Jamus, amma wannan shine karon farko da ta samu an gizo a jihar da ta ƙunshi kashi 1 cikin 4 na al'ummar ƙasar. 'Yar majalisar dokoki da ke wakiltar Gelsenkirchen a AfD, Seli Zakarias, ta ce sannu a hankali sun fara samun karɓuwa a jihar North Rhine-Westphalia.
Für die AfD geht es jetzt auch darum, einmal ganz deutlich zu zeigen, wir haben unsere Wählerschaft.
Ta ce ga jam'iyyar AfD abu ɗaya da ya fito fili shine mun ƙarfafa yawan masu kaɗa mana ƙuri'a. Wannan ba ƙuri'a ba ce ta nuna takaici ko dabara ba ce. A'a, mun tabbatar da karɓuwa da muke samu, kuma zaɓen ƙananan hukumomi ya nuna hakan.
Wir haben unsere Wählerschaft zementiert und das zeigt diese Kommunalwahl.
Sai dai ƙuri'un da jam'iyyar SPD da ke ƙawance a gwamnatin tarayya ta samu sun ragu sosai, musamman ma dai idan aka yi la'akari da cewa jihar North Rhine-Westphalia ta kasance tungar tsarin matsakaicin ra'ayin gurguzu a Jamus. Ta kasance tungar tsarin matsakaicin ra'ayin gurguzu a Jamus. Ita dai jam'iyyar ta tsohon shugaban gwamnati Olaf Scholz ta tashi ne da kashi 22.6 na ƙuri'un da aka kaɗa, saɓanin kashi 24 da ta samu a shekaru 5 da suka gabata. Amma dai ɗaya daga cikin shugabannin SPD, Bärbel Bas, ta danganta sakamakon da suka samu da tuntuɓen daɗin gushi.
Es ist richtig, dass wir den Abwärtstrend nicht stoppen konnten.
Ta ce gaskiya ne cewa ba mu yi nasarar jawa koma bayan da muke fuskanta birki ba, amma kuma ba gaskiya ba ne cewa jam'iyyar SPD na fuskantar wani bala'i ba, ba haka lamarin yake ba, amma tabbas dole ne mu tambayi kanmu ta yaya za mu iya fita daga wannan mawuyacin hali.
Aus diesem Tief auch wieder rauskommen.
Ita kuwa jam'iyyar The Greens ta kasance wacce ta fi ja baya a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar North Rhine-Westphalia, inda ta samu kashi 8.5 na ƙuri'un da aka kaɗa, alhali ta tashi da kashi 11.7 ne a zaɓen 2020. A ranar 28 ga wannan wata na Satumba ne za a gudanar da zagaye na biyu na zaɓen ƙananan hukumomi a jihar North Rhine-Westphalia domin tantance magajin gari a tsakanin waɗanda suka zo na ɗaya da kuma na biyu.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Shugabannin ƙananan hukumi a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da sulhu da 'yan bindiga domin samar da zaman lafiya ga al'ummarsu. A shekarun baya dai hukumi a jihar sun sha yin sulhu da 'yan bindiga irin wannan wato yanayi, amma daga baya 'yan ta'addar su yi tubar muzuru. Sai dai da haka wasu shugabannin ƙananan hukumi na Katsina na ganin sake jaraba batun sulhun shine mafita. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙaramar hukumar Faskari ita ce ta baya-bayan nan wajen yin sulhun, kuma ƙaramar hukumar Jibiya ita ce ta farko da ta fara sasanci da 'yan bindigar, abin da ya sa ta zama abin koyi ga sauran ƙananan hukumomi. Honorable Sirajo Ado shine shugaban ƙaramar hukumar.
Mu matsayin mu na shugabannin ƙananan hukumomi, al'ummar mu suka shiga gaba suka ce ku zo mu daidaita mu hau teburin sasanci, kuma duk duniya inda ake yaƙi ana hawa ana shiga teburin sasanci. Mu ƙaramar hukumar Jibiya mun yi, Batsari ta yi, Kurfi ta yi, Safana ta yi, Ɗan Musa ta yi, Musawa ta yi. To kaga idan aka ta yi kowa zai yi.
Menene gundarin amfanin wannan sulhu da kuka yi?
Ɗaya daga cikin amfanin shi, za ga motoci suna tafiya suna dawowa. Na biyu amfanin shi, tun da na zo ni ƙaramar hukumar Jibiya tun daga April zuwa yau ba wanda aka tare hanya ko aka je wani gari ko aka ce an yi kidnapping ko an yi wani abu.
A dukkanin ƙaramar hukumar da aka gudanar da sulhun, akan haɗu a yi gagarumin taro tsakanin al'ummar gari da shugabannin ƙaramar hukuma da kuma 'yan bindigar manyansu da ƙanana. Ado Aleru na ɗaya daga cikin shugabannin mutanen dajin da suka jagoranci sulhu a Faskari, kuma ya bada tabbacin samun zaman lafiya bayan yin sulhun.
To wannan sasanci tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba. To shine wannan yake tabbatar man insha Allahu rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya. Masallacin mu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka.
'Yan bindigar dai sun saba kama maƙudan kuɗaɗe da suke ansa daga al'umma a matsayin kuɗin fansa, abin da ya sa mutane ke jefa ayar tambaya kan inda za su ci gaba da samun waɗannan kuɗaɗe. Kuma hakan ne yasa na jefa wannan tambaya ga Dr. Kabiru Adamu, masanin harkokin tsaro a Najeriya.
A fahimtar mu yawancin wayannan gagga-gaggan 'yan bindigan sun samu kuɗaɗe, wayansu su za ka ga ko kuɗaɗen da suke karɓa na karɓan kuɗin fansa ko kuma mallakan wurare inda ake haƙan ma'adinai. To sun kai wani fage yanzu a rayuwarsu wadda suna ganin sun gawusta kuma zaman lafiyan nan suke nema, babu yadda za su yi su ji daɗin kuɗaɗen nan da ke hannuwansu in ba sulhun suka yi ba. To hatsarin da halin da ake ciki yake shine ƙananan wanda suke bayan su suna iya bijirewa don su ma sun ga daɗin da amfanin da na manya-manyan suka yi, kuma duk da yake akwai ababe wanda za a iya yi don a rage haka ɗin, to amma ba mu ga an yi haka ɗin ba.
Sai dai kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya sha alwashin taimaka ma dukkanin ɓangarorin sakamakon yin sulhun.
A wuraren da aka yi sulhun nan, gwamnati na nan ta shirya ta sa kuɗi masu dama na ganin cewa da wanda aka tozartas an tallafa mashi, shi ma wanda ya ce ya yarda ya sulhun shi ma ya zo a tallafa mashi. Insha Allah za mu fara wannan abun a Jibiya domin ya zama izina kuma ya zama misali ga sauran ƙananan hukumomin da za su shiga sulhun, cewa mu duk abin da muka ce za mu yi a jihar Katsina za mu yi shi gaba ɗaya ne.
Wasu daga cikin gwamnatocin baya a jihohin arewa maso yammacin Najeriya sun yi sulhu da 'yan bindigar, amma daga bisani sulhun ya lalace. To ko me zai sha bamban da wancan sulhun da har zai sa wannan ya ɗore? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Rahotannin kuma suna fito muku ne daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus a cikin shirin rana na nan DW Hausa tare da ni Zaharaddin Umar Dutsen Kura. Nan gaba a cikin shirin za mu je wato jamhuriyar Nijar har ma mu duba batun samar da wato makamashi a Afirka. A jamhuriyar Nijar, babban mai shigar da kara na kotun ɗaukaka ƙara a birnin Yamai ya bayar da bahasi a game da dalilan kama tsohon ministan harkokin waje Malam Ibrahim Yakuba da wasu mutane biyar da ake zargi da hannu a wata badakalar kisan kai Tuna dai wasu 'yan ƙasar suka soma bayyana lamarin da wani mataki na bita da kullun siyasa na neman karya lagon shahararren ɗan siyasar a jamhuriyar Nijar. Ga dai ƙarin bayanin da wakilin mu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya aiko mamu.
A kusan ƙarshen makon da ya gabata ne dai hukumomin ƙasar ta Nijar suka dakatar da Malam Ibrahim Yakuba, tsohon minista kuma tsohon shugaban tsohuwar jam'iyyar siyasa ta MPN Kiishin ƙasa, da waɗansu mutane guda biyar a ƙarƙashin wani bincike da hukumar 'yan sanda ta gudanar na zargin kisan waɗansu mutane biyar waɗanda wani mutum ya aikata ta hanyar yi musu yankan rago ko shaƙe su da igiya bayan tarawa da su, inda daga bisani yake tatsar jininsu domin yin amfani da shi a cikin wani al'amari na tsafi. Kamar da yadda babban mai shigar da ƙara na kotun ɗaukara ta birnin Yamai, mai shari'a Ma'azu Umar, ya bayyana wa manema labarai.
Mun samu wani mutum ana cin shi Malam Muhammadu Nura, ya kashe mutane iri-iri, bincike ya ba da aka mutane da yawa har da shi Ibrahim Yakubu. Hakan zaka zancen da ake suna feji. Malam Muhammadu Nura ya ba da bayanai iri-iri, cikin ta yi masu magani da jinin mutum shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da suna na wannan suna na a mishi Ali Mega, ya ce shi wani Ali Mega mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu, kuma ya ba da suna wani a ce mishi Ismail Mur karanta da wani ana can Alhaji Biyad, wani a ce mishi Isa Hama.
Tun bayan afkuwar lamarin da yi, musamman bayan da babban mai shigar da kara ya sake mayar da takarun binciken a ofishin hukumar 'yan sanda mai binciken manyan laifuka ta Police Judiciaire, lauyan Malam Ibrahim Yakuba, wato Metar Samna, ya zargi hukumin da ɗaukar matakin domin shafa wa ɗan siyasar kashin kaji a cikin lamarin. Sai dai babban mai shigar da kara ya ce ba su da wata manufa illa na neman ƙarin haske a cikin binciken.
Abin da yake lokacin da aka kawo su justice ran Juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike tunda akwai abubuwa da ta kamata duka aiki da su. Shine mahawarin aka mai da takardun police judiciaire, suna nan suna aikin su. Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba ƙaramin aiki ba ne. Ba yiwuwa a ce an kashe mutum har wajen biyar kamar wasa, kuma a ce nan da nan a ce an kare don abu sai ba ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so.
Tuni dai masu kare haƙƙin ɗan adam da 'yan fafutuka suka fara yi wa wannan badakala mabambantan fasarori. Ga dai ɗaya bayan ɗaya Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedal Barde Ash Nijar da kuma Malam Canga Chalimbo.
To, magana ta gaskiya ita ce ko'ina a duniya inda al'amarin kashin kai ya samu, in dai sunanka ya bayyana cikin wannan al'amari, dole ne a dakatar da kai wajen hukuma ta 'yan sanda hal a gama binciken kwab da ake yi. Kenan yau ɗan siyasa kake, talaka kake, abinda muke fata shine mashara'antar mu ta Nijar ta zama mashara'anta inda za a tabbatar ma da kowa hakinsa fi sabilillahi.
Wannan zargi bai wuce wani bita da kullin siyasa da ake so a yi wa bawan Allah nan don an ga yana da farin jini da samun karɓa a idon talakawa. Ana so a hana shi takara ko siyasa ma kwata-kwata. Mun kasa mun tsare mu ga yadda za ta kaya, saboda wannan dosiye ne wanda zai zama zakaran gwajin dafan 'yancin shari'a kanta a Nijar, kan alƙalai su bari a yi amfani da su don a karya wasu 'yan siyasa ko cima wasu muradun siyasa wanda su kaɗai sojojin nan suka sani suke nufi.
Bayan bayanin da babban mai shigar da ƙara ya yi wa manema labarai akan wannan badakala dai, na yi ƙoƙarin jin ta bakin Metar Samna, lauyan da ke kare Malam Ibrahim Yakubu a cikin wannan shari'a, inda na kira shi a waya sau shurin masaki ba tare da ya ɗaga kiran wayar ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ƙasashen Afirka na ta ƙoƙarin samar da makamashin lantarki ta hanyar hasken rana. Sai dai da irin yadda wasu ƙasashen Allah ya huwace musu hasken, amma samar da makamashi ta hasken rana na neman ya gagare su. Abdulrahman Hassan ya duba mana cikas ɗin da ƙasashe suke fuskanta wajen aiwatar da shirin na samar da lantarki ta wannan hanya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yankin Sahel, rana tana haskawa sosai, kuma tana zube falamfau da ƙarfinta. Sai dai samun ƙarfin kuzari na sarrafa ta na gamuwa da tarnaƙi. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso yanzu haka sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da makamashin da ake sabuntawa don magance ƙalubalen yanayi da kuma ƙarancin wutar lantarki. Alal misali, a Nijar kusan kashi 20 cikin 100 na al'ummar ƙasar ne kawai ke samun wutar lantarki. Hukumomin ƙasar na ƙoƙarin cike wannan giɓi da manyan ayyuka na amfani da hasken rana, kamar tashar samar da wutar lantarki ta Gorubanda mai ƙarfin megawatt 30, wadda ke da nufin wadata gidaje 70,000, kusan mutane 500,000. Akwai kuma faifai na photovoltaic Da ke zuƙar rana da ke a wani wurin shaƙatawa a jihar Agadas da ke arewacin ƙasar mai ƙarfin megawatt 18.5. To sai dai duk da haka ana nesa